Ne mu tattauna akan matsaloli dangane da abin da ya shafi cututtukan da suke alaƙa da cutar kansa da cutar arthritis da kuma ciwon zuciya, wanda wani ice da Larabci ake ce masa bakdunus, da Turanci ana ce masa parsley. Na yi ta ƙoƙarin sanin hanyar da za mu samu fassararsa da Hausa. Hausawa masu itatuwa suka ce ba lallai a samu sanda baƙon ice ne da aka aro shi daga wani waje aka kawo shi da. Saboda haka dole a kira shi da wancan suna. Ban sani ba ko hukumar talabijin za ta gwada wa jama'a irin wannan ganye, in sun gan shi za su san shi. Wato shi parsley, da Larabci bakdunus, ice ne da Allah ya masa albarka, wadda duk mutumin da yake amfani da shi yana da tasiri akan cutar kansa, hatta cutar kansa na nono na mace, da cutar kansa na mahaifa, da cutar kansa ta ƙwaƙwalwa, da ciwon arthritis wanda ake ce masa sanyin ƙashi, da zaka ga mutum da lafiyarsa da shekarunsa bai iya tafiya. Yana da tasiri, kuma magani ne da Allah ya masa albarka wajen duk matsalar da ya shafi zuciya yana da tasiri. An yi bincike an gano hatta masu ciwon koda yana musu magani. Yau in aka ce za a yi wa mutum wankin koda, nan da kwana 2 ka ɗauka ka bashi, zaka ga ikon Allah. An yi bincike an ga yana da manya-manyan sinadarai irin su vitamin C, vitamin A, vitamin K da kuma vitamin B12, kuma yana da folic acid. Waɗannan duka sinadarai ne waɗanda suna taimakawa mutum da izinin Allah. Sannan an gamsu cewa kuma mutumin da yake yawan amfani da shi wannan asalin parsley, in ka dafa shi yana da tasiri kamar haka. Na farko, mutumin da yake tafasa parsley yana shan sa, garkuwan jikinsa ba ta taɓa ƙasa. Ina masu fama da yawan malaria da yawan typhoid? Ashe garkuwan jikin ne ke ƙasa, sai typhoid da malaria bige shi. To tafasa parsley bakdunus ana amfani da shi, yana da tasiri wajen taimakawa mutum akan garkuwan jiki. Sannan kuma asalin sinadaran da suke taimaka ma ƙashi da masu matsalan calcium, in suna tafasa asalin shi parsley ana sha, yana da tasiri. An gano cewa duk mutumin da yake amfani da parsley yana taimaka masa sosai wajen ƙara ƙarfi da lafiya da sake ƙananan cututtuka da raunin da zuciya take samu. Sannan kuma an gano cewa duk mutumin da yake amfani da shi kansa parsley, in yana da matsala na arthritis, yana samun sauƙi da izinin Allah. Duk mutumin da yake fama da matsalan rashin narkewan abinci, kullum cikinsa na lalacewa, ko gyatsa ko ciwon baya ko bayan gida dunkule dunkule wadda gastric ulcer yake haifarwa, to amfani da parsley yana da tasiri sosai da sosai. Sai dai an kasa hanyar amfani da parsley wajen kashi biyu zuwa uku. Za a iya amfani da parsley a dafa shi a matsa masa lemon tsami. Ba a so a dafa lemon tsamin da shi, sai dai a matsa masa lemon tsami. Lemon tsamin kuma ana so a latsa a matsa masa guda ɗaya. Don lemon tsami ya kasu kashi biyu: akwai lime, akwai mai lemon. To ƙanƙanin, ba babban ba. In aka matsa yana tasiri. Sannan ana iya haɗa kuma abu biyu: a samo kurkum, shine turmeric, guda uku, a kankare shi. A samo zanjabil, ɗanyen citta, a kankare shi, amma duka ana crushing, shine kankarewa kenan ko, a zuba, a kawo parsley kamar danki ɗaya a sa shi. Sannan aka haɗa waɗannan, za a kawo afun, shine garlic, tafannuwa, kar ya wuce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. In aka ɓare shi, shi ma a kankare a zuba, sai a kawo leda pure water guda huɗu, shine lita 4 kenan ko, a tafasa shi a bayar. Akwai masu fama da cututtuka kamar haka. Akwai mutumin da yake fama da cuta na UTI, urinary tract infection. Wannan ciwo shi ke sanya ƙananan yara ciwon ciki da baya jin magani, shi ke sa yaro yawan zuwa bayan gida, shi ke sa ɗanka ya ƙi cin abinci, jikinsa na zafi, shi ke haifar ma yaro da fitsarin kwance. Domin fitsarin kwancen yara, binciken da aka yi na kwanan nan mun gane cewa ba aljani ba ne, domin mun san waɗanda aka yi ta musu ruƙuya amma har yanzu ba su warke ba. Mun san wanda aka yi ta musu hayaƙi ba su warke ba. Amma da muka ɗora yara akan parsley da kurkum da ɗanyen citta da tafannuwa da aka fara dafa ma yara, sai iyaye suka ce sun daina fitsari. Amma zai iya yiwuwa yaron ana farawa kuma fitsarin ya ƙaru. To mutumin da yake fama da matsala na UTI, magidanci UTI yana kama shi ta hanya uku. Kaji magidanci yana cewa duburarsa na ƙaiƙayi, yana da basir. Kaji magidanci na cewa ƙaiƙayin matse matse. Kaji magidanci na cewa in ya tsuguna zai fitsari, fitsarinsa na fita kaman kalan yalo, kuma yana zarni, kuma yana kumfa, ya ce rana ke damunsa.
Kaga magidanci ya ce bai da sha'awa, gaji magidanci na cewa jikinsa na zafi, gaji magidanci na cewa kawai bakinsa ya wuna cika yana jin tashin zuciya, gaji magidanci na cewa idansa na ƙaiƙayi, kansa na ƙaiƙayi, gaji magidanci na cewa shi ya mance ma a matsayin shi namiji ne, gaji yanzu in ya je fitsarin an jima zai koma. Ya nemi ganyen bakdunus, shine parsley, ya tafasa shi da ɗanyen citta da kanan da kurkum, in ya sa tafannuwa da ledan fiyota guda huɗu ya sha shi. Yan uwanmu yan Kamaru suna da parsley, ban san sunansa da Faransanci ba, amma parsley a Kamaru ya fi ma Najeriya yawa, musamman waɗanda suke yankin su Ngaoundéré da makamantansu. Saboda haka parsley yana da tasiri. Kuma ina iyayenmu mata wanda suke fama da matsala na uric acid, kaga mutum bai tsufa ba amma ya tsufa bai iya tafiya, yau ciwon gwiwa, yau ciwon baya, ka tafasa masa parsley yanzu ka bashi, zuwa gobe Allah da ya saki. Sannan parsley, Allah ya albarkaci parsley. In mutum yana da matsala cutar da ya kasance ya hana shi tafiya kuma ƙodarsa ta taɓu, ka tafasa masa.